Masu sauraro, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Kundin Nazari, shirin da ke yo mana nazari game da mawaƙanmu, makaɗanmu da masu gabatar da filmomi, kai har da masu gabatar da wasannin kwaikwayo. Da haka masu sauraro, sai ku gyara zama don jin yadda hirarmu za ta kaya tare da baƙonmu, gwaninmu wanda muka gayyato a wannan mako. Amma kafin nan, bisa na'urar sarrafa magana muna tare da Inusa Kimba, sai ɓangaren abin da ya shafi kundin littafin rubuce-rubuce Buraima Nuhu Maiga, ɓangaren tsaro kuma muna tare da Malam Mamman Sani, abin da ya shafi kula da ma'aikatan gidan rediyo shine Malam Lawali, sai shugaban gidan wannan rediyo shine Muhammad Suleiman. Ni jagoran shirin Kundin Nazari, Sahabi Manu Mamman, nake muku lale marhaban a cikin shiri tare da wannan bakon namu wanda muka gayyato, cewa Sahabi Umar ɗan Nijar. Daka bakonmu na mako, barka da shigowa.
Yawa Sahabi Manu, na farko sai in ce ina yi ma radio, gidan rediyo, Radio Alfaida godiya da irin wannan fili da suka buɗa, kuma gaskiya suna kishin, sai in ce suna kishin ƙasar Nijar.
Alfaida. Masha Allah, mun gode. Ga abokin aiki na Ibrahim Yusuf. Daman shirin Kundin Nazari shiri ne wanda ya tsaya kan ganin cewa an tallafa, an kawo ci gaba, musamman ga irin ƙoƙarin da ku mawaƙa kuke. Ibrahim Yusuf, ko akwai abin da za ka ƙara a nan?
To, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga masu sauraron nan mu a duk inda suke, a ko inda suke. Ni tambayar da zan yi ma Sahabi, wai ko akwai sauran abokansu su ma sun shirya wasu albam albam ne, koko ana yi dai ne yanda aka ga dama kara zube, babu wani albam, babu wani tsari?
To, gaskiya waɗansu sun shirya, waɗansu kuma kamar akwai ƙarancin hali. Wani in yayi ɗan waƙa biyu ko uku sai ka ga babu ƙarhin da zai iya ya ƙara yin wasu. Amma ayyuka insha Allahu muna ta shirya sun Allah yadda.
Yanzu misali, Sahabi Umar, ka kai kimanin shekaru nawa da shiga wannan ɓangaren na abin da ya shafi waƙe-waƙe?
Ina da shekara 17.
17. Ma'ana kenan tun shekara ta 2003
zakuwa yanzu.
Ko za ka iya tuna waƙarka ta farko da ka fara yi?
Waƙata ta farko da na fara yi ita ce waƙar soyayya ta Khadija.
Waƙar soyayya ta Khadija.
Wadda nake cewa kin ci amana ta Khadija, kin tafi kin bar ni da kunci. Lokacin abun dai ba a san kai ne ba, tun da sabon shiga abun sai a hankali.
Masha Allah.
Ko yanzu dai koyo ne muke yi.
Masha Allah, mun gode Malam Sahabi Umar ɗan Nijar. Zan koma ɓangaren Inusa Kimba ya ɗan share mana fage da wata waƙar kamun mu dawo cikin ɗakin magana mu tattauna tare da baƙonmu na mako, tare da abokin aiki na cewa Ibrahim Yusuf. Inusa Kimba, in ka shirya.